Kafin ku ji abubuwan da muka tafa da su, ga Hauwa da kanun labarai.
To Murtala, jami'an lafiya a Lebanon ne suka ce wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya hallaka akalla mutane shida ya kuma raunata wasu bakwai. 'Yan ƙasar India na bayyana shauƙin su game da haɗa asali da 'yar takarar shugabancin Amurka Kamala Harris. Shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya kori shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa faduwar darajar kuɗin naira na ci gaba da kawo tarnaki ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya, duk da matakan da babban bankin ƙasar ya ce yana ɗauka.
A mai da hankali ga harkar noma da kiwo da shi wannan arzikin namu na ƙasa, petroleum, in an saida shi aka bi ka'ida, ba a bar mutane suka yi ɓanna ba, mutane za su ganin sauyi.
To a jamhuriyar Nijar kuma, babban bankin duniya ya yi hasashen yiwuwar tattalin arzikin ƙasar ya ƙara bunƙasa a shekarar nan ta 2024 bayan ɗage takunkuman ECOWAS. To amma fa kafin nan ya ce sai an ɗauki mataki. Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. To amma sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Alhamis jami'an lafiya a Lebanon suka ce wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya fada kan wani gini a Beirut da ya sanadiyar kisan akalla mutane shida ya kuma raunata wasu su bakwai. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa suna gudanar da ayyukan soji ne da ke kaikaitar Beirut a ci gaba da gurin kaiwa ga ƙungiyar mayaƙan Hezbollah. Mai kula da al'amura na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon, Jeanine Hennis Plasschaert, ta faɗa a kafar sadarwar zamani ta X cewa sai dai a ƙirga yawan har-haren da ke girgiza birnin, ba wani gargaɗi, ba ƙarar jiniya, ba a sanin abin da zai faru a gaba. Zama ne na rashin sanin tabbas, zama ne na zulumi da tsoro. A ranar Alhamis ɗin nan sojojin Isra'ila suka ce harin da suka kai ta sama ya kaikaici wuraren mayaka 200 a Lebanon da ya hada da wani gini a Bint Jbeil a kudancin Lebanon da Hezbollah ke ajiye makamanta a ciki. Isra'ilan ta ce wannan harin ya kashe mayaka 15. Takarar mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafi ya haifar da martani mabambanta a Indiya, yayin da wasu na murnar kasancewarta mai tsatso da ƙasar ta Indiya, wasu na yi mata kallon wadda ba su sani sosai ba, da dama kuma na kallon ta abin alfahari a matsayinta na 'yar asalin ƙasar da ta samu ɗaukaka a waje, ba ma ƙasar Amurka ba kawai. Tun daga tsatson ƙauyen da ta fito na kudancin Indiya zuwa babban birnin ƙasar New Delhi, takarar ta Kamala Harris na neman shugabancin Amurka ya kasance abin shauƙi ga mutane da dama a Indiya. Mahaifiyar Kamala Harris ɗin dai ta kasance 'yar ƙasar, wato 'yar asalin ƙasar India, yayin da mahaifinta ya fito daga ƙasar Jamaica. Nandita Soni ɗaya ce daga cikin mazauna birnin New Delhi da ta bayyana cewa tabbas abin alfahari ne a gare su, farko kasancewa ta na mace, sannan daga tsatson India, ta ce hakan abin jin daɗi ne matuƙa. Harris dai ba ita kaɗai ce ke da asali da ƙasar India ba da ke da alaƙa da takarar shugabancin Amurka, domin kuwa mai ɗakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican, Usha Vance, ita ma 'yar asalin ƙasar Indiya ce. Shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya kori shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar mafi daɗewa akan kujera, inda mai maye gurbin shi da wani na hannun damansa a ƙarƙashin wata dokar shugaban ƙasa. Korar Akol Koor Kuc, wanda ya shugabanci hukumar tsaron cikin gida mai cike da cece kuce da ke ƙarƙashin babbar hukumar tsaro ta ƙasar NSS tun bayan lokacin da ƙasar ta karɓi 'yancinta daga Sudan a shekarar 2011, ta zo ne makonni bayan da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙasar ta sake sanar da ɗage gudanar da zaɓe. A watan jiya ne ofishin shugaba Kiir ya sanar da ƙara tsawon wa'adin gwamnatin riƙon ƙwaryar da shekaru 2 tare da ɗage gudanar da zaɓe a karo na biyu biyu bayan jinkirin da aka samu a shekarar 2022, lamarin da ya janyo suka daga Amurka da sauran waɗanda suka riƙa taka rawa wajen samar da zaman lafiyar ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
To an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, kuɗin Najeriya na naira na ci gaba da shan kashi a hannun sauran kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman dalar Amurka. Duk kuwa da matakan da babban bankin ƙasar ya ce yana ɗauka wajen ɗaukaka darajar ta naira.
Ko da yake dai farashin canjin na naira kan yi sama ya yi ƙasa 'yan kwanakin nan, masana na ganin cewa faduwar darajar kuɗin na ci gaba da shafuwar tattalin arzikin 'yan ƙasar. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Babangida Jibril.
Kawo yanzu dai, duk da ƙoƙarin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce ta fara ɗauka na sayan man fetur daga kamfanin Dangote da takardar kuɗin naira maimakon dalar Amurka da a ta tun farko aka dogara da shi, wanda kuma hakan gwamnati ke fatan zai taimaka wajen ƙara darajar naira, har yanzu za a iya cewa da sauran rana a kaba, domin kuwa har yanzu takardar kuɗin naira na ci gaba da faɗuwa idan aka kwatanta ta da darajar takardar kuɗin dalar Amurka, inda aka wayi gari ana sayan dalar Amurka akan naira 1,650 zuwa 70 a wasu kasuwanni na canjin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje masu zaman kansu da ake kira 'yan canji ko bureau de change a turance, kamar da ɗaya daga cikin masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen wajen ya shaida mani.
Central Bank da kanta tana sayar da wannan kuɗi naira 1,590. To kaga ba laifin ainihin masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje ba ne.
To sai dai kuma bisa ga dukkan alamu, matsalar nemo wa takardar kuɗin naira daraja ba shi kaɗai ne matsalolin da ke fuskantar fannin tattalin arziki ko kuma musayar kuɗaɗen ƙasashen waje da takardar naira ba, domin kuwa 'yan canjin na zargin gwamnati da gazawa ko kuma ɗaukan wasu matakai da ke neman karya wayanda aka san tun farko ke gudanar da hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙasashen wajen na 'yan canji, kamar da Alhaji Ado Shu'aibu Dan Sudu, ɗaya daga cikin masu hada-hadar canji a birnin Lagos, shaida mini.
Ganin da muke ana son a raba ainihin mutanen arewa ne da duk wani harka da ya shafi kuɗaɗe, musamman na ƙasashen waje. Ga 'yan safiya nan, ga masai da kayan gona da sauran kayayyaki zuwa kayayyakin shafe-shafe, provision da makamantansu, amma ba a yi magana a kansu ba sai akan 'yan bureau de canji.
To koya masana tattalin arziki ke ganin wannan kwan gaba kwan baya da takardar kuɗin naira ke yi akan takardar kuɗin dalar Amurka da sauran kuɗaɗen ƙasashen ƙetare? Dr. Dauda Muhammad Kwantagora masanin tattalin arziki ne da saka jari a ƙasar.
Gwamnatin da ta ce za ta yi daidaito na kuɗin musaya, shi ma ya karya darajar kuɗin ƙasan. Saboda haka kaga dole wannan ya haifar da matsala tattalin arziki, don saboda abubuwa sun hau, an samu hauhawan farashi na kayayyaki. Sannan kuma wani abu kuma da ya ƙara ta gayyara tattalin arzikin Najeriya, akwai rashin tsaro a wuraren da ake noma, musamman a arewacin Najeriya. Akwai harkokin Boko Haram da kuma waɗannan masu satan mutane da kuɗin fansa sun hana a yi noma. Kaga kuɗin abinci shi ma ya hauhawa. To duk waɗannan sun ma tattalin arzikin Najeriya tarnaƙi.
Su ma dai talakawa ba basa baya ba wajen furta albarkacin bakunan su game da matsalar da karyewar darajar kuɗin naira ke haifarwa a harkoki na yau da kullum.
Dala Amurka da na faɗa maka wajen naira 1,600 kuma fiye da haka. Shi yasa muke shan wahala. Zaka kana da kuɗin ka, misali a da kana da 50,000, a 50,000 nan zaka sai kayan masarufi yadda ka ga dama, zaka sai kayan abinci da sauransu. Amma saboda yanzu dala ta tashi, 50,000 nan ba abin da za ta maka.
Ƙididdiga na baya-bayan nan dai daga CBN ya nuna cewa kuɗaɗen ƙasashen waje da Najeriya ta mallaka ya kai na dalar Amurka biliyan 33. Don haka karyewar da darajar naira ke yi akan takardar kuɗin dalar ba abu ne da zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya ba. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
To a gaida Babangida Jibril, yanzu kuma ga Hauwa ta dawo da ci gaban labaran duniya.
A ranar Alhamis ɗin nan ne sabon sakatare janar na ƙungiyar kawance ta NATO, Mark Rutte, ya ce ƙungiyar na sane da cewa Ukraine na da buƙatar gaggawa a faɗin da take da mamayar Rasha, a lokacin da ya ziyarci Kiev domin tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Rutte ya shaida manema labarai cewa abu ne mai mahimmanci gare shi na ya je Ukraine a irin wannan lokaci domin fayyacewa a fili ga kowa da al'ummar ƙasar ta Ukraine da ma duk wani mai kallo cewa NATO na tare da Ukraine. Rutte ya kara da cewa shi da Zelensky sun tattauna ɓangarorin da Ukraine ke da buƙatar ƙarin tallafi da hanyoyin da NATO da ƙawayenta za su yi aiki tare domin cimma waɗannan buƙatu. A ƙarshe ce NATO na tare da Ukraine domin tsaron ɓangarorin biyu. Zelensky ya ce ya tattauna jadawalin nasarorin shi tare da jaddada kira ga ƙawayen na Ukraine da ke samar da makamai da su lamunce a yi amfani da waɗannan makamai wajen zurfafa kai hari cikin Rasha.
Mai yiwuwa ɗan takarar shugaban ƙasar Mozambique a zaɓen da za a gudanar a wannan watan da ke da yakinin lashe zaɓen ya ci gaba da dogaro kan sojojin ƙasar da kuɗaɗe daga Turai wajen samar da tsaro ga manyan wuraren albarkatun iskar gas ɗin ƙasar wato a yanki mafi fama da tashe-tashen hankula, cewar wani mai sharhi. Tsohon malamin sakandare Daniel Chapo mai shekaru 47 a duniya ya riƙa gudanar da yaƙin zaɓen nasa ta yin amfani da kalmar cewa a koma bakin aiki da ake sa ran idan ya lashe zaɓen ya tafiyar da aikin ginin manyan ayyukan wuraren haƙar iskar gas da a halin yanzu aka dakatar da su sakamakon rashin tsaro a yankin Cabo Delgado. Domin samun nasarar hakan, wajibi ne ya dogara kacokan akan dakarun ƙasar ta Rwanda da shugaba mai ci Filipe Nyusi ya kawo a shekarar 2021 domin ƙarfafa dakarun cikin gida a fafutukar da suke yi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Babban Bankin Duniya ya yi hasashen cewa ta yiwu tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da yanzu haka ke murmurewa daga raɗaɗin takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya bunƙasa daga kashi 2 zuwa kashi 5.7 cikin 100 a shekarar nan ta 2024, sakamakon kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samu ta hanyar fitar da ɗanyen mai da ci gaban aikin gona da kiwo. Sai dai bankin ya ayyana wasu matakan da ya ce ya kamata hukumomin ƙasar su ɗauka kafin ta iya samun wannan matsayi. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Har zuwa jajibirin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, ana kwatanta ci gaban tattalin arzikin Nijar da kashi 6.9 daga cikin 100. Har ma a wancan lokaci an yi hasashen yiwuwar ci gaban zai haura kashi 12 daga cikin 100 a shekarar 2024, ta dalilin kuɗaɗen da aka yi hasashen za su shigo ta hanyar ɗanyen man da ƙasar ke shirin fara fitarwa zuwa ƙetare a ƙarshen shekara. To amma rigingimun da suka biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli da takunkuman sai da yawo da UEMOA sun toshe hanyoyin shigar kuɗaɗe. Lamarin da ya durkusar da tattalin arzikin ƙasar zuwa kashi 2 daga cikin 100, a cewar wannan rahoto na Bankin Duniya. Shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Shi harkar wannan takunkumi da aka samu Nijar, kowa ya ji a jikin shi. Mun san cewa duniya ce gaba ɗaya ta game kai ta samu Nijar wannan takunkumi. Kuma lokacin da aka sa takunkumin nan, fanni fanni duka in ka doka na rayuwa yau da gobe, an gani da an samu matsaloli bisa gare shi.
To amma akwai alamar al'amura za su daidaitu tare da hasashen yiwuwar samun ci gaban da zai kai kashi 5.7 daga cikin 100 a wannan shekara a dalilin janye takunkuman waɗannan ƙungiyoyi a watan Fabrairun da ya gabata. Yayin da ayyukan bututun man da ƙasar ta ƙaddamar ke da matuƙar tasiri a ci gaban da ake hasashen yiwuwar za a samu. Kamar yadda fatara da talauci za su matuƙar ragu a wajen jama'a zuwa kashi 42.5 daga cikin 100 daga bana zuwa shekarar 2026. To koya ƙwararru ke kallon wannan hasashe na Bankin Duniya? Dr. Soli Abdullahi masanin tattalin arziki ne.
Man fetur nan da ya tashi daga ganga 20,000 zuwa ganga 110,000 ko da 20, har ya zamanto ana kwasa shi ana kaiwa ƙasashen waje. Kuma aikin gona an samu abinci ƙwarai kenan, ci da ne tattalin arziki ya karu. Saboda bancin ita kanta ƙasa abin take kwasa mallakar kanta, to kuma tattalin arzikin tana karuwa ta ƙarin tattalin arzikin kowane ɗan ƙasa a cikinta.
Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa wajibi ne a mai da hankali wajen bunƙasa ayyukan noma da kiwo, ƙarfafa sha'anin ilimi ta yadda za a samu wadatattu kuma ƙwararrun ma'aikata domin cimma abin da ake hange. Kasancewar man fetur da aka fi dogaro kansa wajen shigar da kaso mafi girma da kuɗaɗen da ƙasar ke samu abu ne da ke da iyaka, wanda kuma yawansa na iya fara ja da baya daga shekarar 2030 muddin ba a gano wasu sabbin rijiyoyi ba, a cewar wani rahoto.
Shi Bankin Duniya in ka ji sun yi magana ba akan banza suka yi ta ba. Ai alhamdulillah, a mai da hankali ga harkar noma da kiwo da shi wannan arzikin namu na kasa petroleum, in an saida shi aka bi ka'ida ba a bar mutane suka yi banna ba, mutane za su ganin sauyi.
Bankin ya ce ci gaban da ake hasashen za a samu abu ne da ya danganta da yadda za a tunkari matsalolin tsaro da illolin canjin yanayi. Sule Mumuni.